Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du ibadallah, mu sani cewa abu mafi muhimmanci da addinin musulunci da ya zo mana da shi bayan tauhidi shine haɗin kai, haɗin kai, daidaita sahu. Wannan shine babban abin da musulunci yake kiran mu zuwa gare shi, mu haɗa kanmu mu zamo al'umma guda ɗaya kamar yadda Allah ya faɗa, wannan al'umma taku al'umma ce guda ɗaya, sa'annan shi Allah shine Ubangijinmu, mu bauta masa, kuma shine Ubangijinmu mu ji tsoronsa. Wannan Allah ya faɗi wannan a wuri biyu a cikin Alƙur'ani, a cikin suratul Anbiya, a cikin suratul Mu'minun. Allah yana cewa wa anna hadhihi ummatakum ummatun wahid wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun wa ana rabbukum fa'budun. Saboda haka al'umma ne guda ɗaya muke, ɗan uwa musulmi mu yi ƙoƙari mu ga mun daidaita sahunmu, mun haɗa kai, mun yi haƙuri da juna, mun yi wa juna yafiya, mu riƙa yafe wa juna. Babu yadda za a yi a cikinmu akwai waɗanda za a riƙa samun kalmomi marasa daɗi daga bakinsu. Kada ka jingina wannan kalma zuwa ga ƙungiyar da nake ciki, ko ƙungiya ce ta siyasa, ƙungiya ce ta addini, to ta sani cewa ba ita kaɗai ce musulma ba. Dukkan ƙungiyoyi waɗanda suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ku sani cewa dukkaninmu musulmi ne, duk da saɓanin da ke gare mu da kuma wato fahimta daban-daban da muke tattare da su. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu, wato misalin musulmi a tsakaninsu da junansu kaman kwatankwacin jiki ne guda ɗaya, gangan jiki guda ɗaya, wanda duk wata gaba, haƙori ne ko ɗan yatsa, idan ya kamu da rashin lafiya, sauran gabaki ɗayan jikin za su tattaru su yi zazzaɓi, su yi rashin bacci tare. To haka ya kamata mu zamo, kuma haka musulunci ya tsara mana. Musulunci bai ce mu rarraba kawunanmu, mu yi ta faɗa wa juna maganganu marasa daɗi domin neman shuhura, ko domin neman wata alfarma. Allah kyautata. Ku sani cewa musulmin farko sun samu ɗaukaka ne, kuma sun samu ci gaba, sun mallaki duniya ba don komai ba sai don haɗin kai, haɗin kan da aka samu a tsakaninsu, su fita tare, su yi komai tare, wato a riƙa, akwai bambance-bambance a tsakaninsu, amma wannan ba zai hana su aiki tare ba, ba zai sanya wani ya riƙa cin dunduniyan wani ba. Saboda haka abin da muke buƙata shine haɗin kai da zaman lafiya. Musulmin farko sun ci garuruwa, sun ɗaukaka musulunci, sun rinjayi dauloli masu girma, suka zamo mafiya ƙarfi a duniya, suka zamo su ne malaman duniya, su ne mawadatan duniya, kuma masu jagorancin duniya. Wannan ba zai samu ba daga gare su da za a ce suna jayayya a tsakaninsu, jayayyan da zai kawo musu ci baya. Saboda haka wato rashin tsari da rashin girmama juna da zaman kara zube ba inda zai kai mu, wannan ba zai gyara al'umma ba. To haka idan kuma wato jahilai suka zama suke jagorancin al'umma, to lallai za a doshi wato mahalaka, idan ba a samu waɗanda suka karɓi stiyan daga hannunsu ba. Haka za a je a faɗa cikin wurin da za a halakar da kai. ‘Yan uwa musulmi, mun sani cewa mun daɗe muna ji cewa hannu ɗaya Baya tafi sai an haɗa guda biyu. To haka kuma kamar tsintsiya ɗaya ba ta shara. Haka tsinken tsintsiya ɗaya abu ne mai sauƙi ka karya shi, amma idan an baka tsintsiyan gabaki ɗayansa ka karya yana da wahala. To da haka lallai muna da buƙatan mu haɗa kai, mu kyautata wa juna tsammani, mu riƙa fassara juna da kyawawan fassara. Babu yadda za a ce ban yi kuskure ba, haka kai ma babu yadda za a yi baka yi kuskure ba, babu shi, baka isa ba. To saboda haka mu riƙa kallon kurakuran junanmu da idon basira, sannan mu riƙa fassarawa da kyakkyawan fassara. Allah sa mu gane. Kuma samun haɗin kai baya yiwuwa sai da haƙuri da yafiya kamar yadda muka faɗa. Na'am. Misali da ke nuna cewa haɗin kai yana taimakawa kowace irin al'umma. Akwai yaƙin Badar, wanda shi ne babban yaƙi na farko da musulmi suka yi. Adadin musulmi a wannan yaƙin su 300 ne da 'yan da 10. Sannan waɗanda suka zo su yaƙe su, suka taso da takanas daga Makka suka zo su yaƙe su a Madina. Su mutum 900 ne da ‘yan kai, sun ninka musulmi ninki uku. Amma musulmi suka yi nasara a kansu saboda haɗin kai da aka samu. Daga baya an sake yaƙi na Uhudu, a wannan wurin sai aka samu saɓani, aka samu ɗan jayayya tsakanin musulmi, aka samu karya dokar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wannan yaƙi, wanda ya bai wa kafirai dama suka kashe musulmi da dama, har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai da aka masa rauni a wannan yaƙi, saboda samun saɓani a tsakanin musulmi. Saboda haka wannan ya zame mana darasi na mu ga cewa dukkanin abin da za mu yi, mu tsayu mu ga cewa mun haɗa kanmu. Saboda wannan darasi tun daga farkon musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, yake fassara mana abin da Qur'ani ke faɗa a cikin hadisansa na haɗin kai. Allah ba mu ikon yin haka. Mun samu kanmu a wani lokaci waɗanda za ka ga masu ƙananan shekaru ba sa girmama masu na gabansu, ba sa girmama su, ba sa girmama ra'ayinsu. Sukan faɗi abin da suka ga dama wanda yake ƙara baraka tsakanin musulmi a harkar siyasa, a harkar addini, duk ba ma iya haɗa kai. Babu yadda za a yi mu samu kyautatuwan al'amuranmu, dole sai mun haɗa kai. Idan za mu tafi a haka, to lallai kam sai dai mu ƙara ci gaba da sakwarkwacewa. Allah mana maganin haka. Allah ba mu ikon mu haɗa kanmu. Akwai wani yunƙuri da na ji wani tsohon gwamna ana fira da shi. Wani yunƙuri da suka yi na neman haɗin kan musulmi, wanda an yi yunƙuri irinsa a baya, amma wataƙila ba ci nasara ba. To kada mu ga cewa a can baya an yi ba a ci nasara ba, mu ɗauka cewa wanda za a yi nan gaba ba za a ci nasara ba. A'a. Duk mu sanya a ranmu cewa in Allah yadda za mu yi nasara. Sa'annan kuma kada mu daina yunƙuri. Dukkan wanda ya yunƙuro kuma a yi ƙoƙarin ganin an tallafa masa. Babu mamaki lokaci ne ya yi na a yi nasara, a samu yadda ake so. Saboda haka dukkan lokacin da wani ya yunƙuro, to mu yi ƙoƙari mu ga mun tallafa, an samu nasara. Allah samu dace. Kamar yadda na faɗa, na ƙasa ba sa ganin girman na gaba, na gaba ba sa tausaya wa na ƙasa da su. Wannan duk ya kamata mu canza. Shugabanni talaka bai dame su ba. Talaka bai dame su ba. Ba su damu da talaka ba.
Dukiyar da za a iya a gina wa talaka abin da zai mora ya ji daɗi, sai mutum ɗaya ya kwashe, saboda Allah, sai mutum ɗaya ya kwashe. Yanzu harkan wuta da ake fama da rashin wuta a arewa, abin kunya ne ga Najeriya. Najeriya dai wannan abin kunya ne a gare su. Saboda akwai ƙasashe da ba su kai girman jihohinmu ba, suna ba kansu wuta. Kowace jiha a nan Najeriya za ta iya ta bai wa kanta wuta da kuɗaɗen da gwamnati take samar mata. Kowace jiha. Amma da yake ba talaka ne a gabansu ba, saboda haka ba su damu ba. Idan an samu nagari waɗanda suka zo su yi aiki a ƙi ba su haɗin kai. To kamar yadda na faɗa, kada wato mu karaya. Duk wanda ya yi yunƙuro a yi ƙoƙarin taimaka masa, wataran sai an samu nagari waɗanda za su yi abin da ya kamata. Ba yadda za a yi, insha Allah, Allah taimake mu. Dan uwa mu ji tsoron Allah, mu yi wa Allah biyayya. Wannan rarrabuwan kawuna ba inda zai kai mu. Musulunci yana kiran mu ne mu zo mu haɗa kanmu. Allah ya san abin da muke ɓoyewa, kuma duk abin da za mu gana tsakaninmu mu tattauna, Allah yana sane da shi. Kuma Allah yana kiran mu ne zuwa ga abin da zai zamo gyaruwa a gare mu, gyaruwa ga addinin mu, gyaruwa ga siyasar mu, gyaruwa ga dukkanin abin da muka sa gaba. Allah yana cewa ku yi biyayya ga Allah da manzonsa, kada ku riƙa yin jayayya, sai ku karaya, sai ku taɓarɓare, wato mutuncinku ya zube, kwarjininku ya tafi. Ku yi haƙuri, sai da haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri ne. Sannan ku riƙa taimakekeniya akan dukkanin abin da yake na alkhairi ne da kuma tsoron Allah. Lallai Allah yana son waɗanda za su tsayu su yi yaƙi saboda shi kansa, saboda Allah ɗin, a sahu ɗaya, ka gansu kaman wato wani gini ne guda ɗaya wanda aka tsara shi. Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya, Allah zaunar da wannan ƙasa lafiya. Na'am.